قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta Warsh Annafi min tariqi Lazraqa bi tawassuti maddil badal. Sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai Aramma Abdallah Sheikh Mujahid, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Warshe an Nafi min tariqi Lazraqa bi tawassuti maddil badal. Sai ɗalibi na biyu, Aramma Ahmad Sheikh Abdallah Sheikh Mujahid, wanda shi zai mana karatu da riwaya ta Hafsa an Asim min tariqi Shatibiyya. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستانسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه أبدا.
ولا أن تنكحوا.
ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Wannan ita ce riwaya ta Warshe Annafi min tariqi Lazraqa bi tawassuti maddil badal, wadda muka saurara daga bakin Aramma Abdullah Sheikh Mujahid. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya daga bakin Aramma Ahmad Sheikh Mujahid. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم.
لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya da muka saurara daga bakin Aramma Ahmad Ashek Mujahid. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inah. Kada ku shiga wato a ɗakunan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato ko gidajensa ko ɗakunansa, illa ɗakunan matayensa ake nufi, illa an yu'dhana lakum ila ta'amin, sai dai idan an ba ku izini ne zuwa ga wani abinci wanda za ku ci a cikin gidansa, ghaira nadirina inahu, amma ba za ku je ku zauna kuna jiran ya nuna ba, wato sai an gama dafa shi. Yayin da aka ce an gama dafa abincin ana so ku shiga ku ci, ake cewa sahabbai to a lokacin za ku iya shiga ku ci abincin, kuma kuna cin abincin wato sai ku tashi ku tafi. Shine walakin idza du'itum fadkhulu, idan an kira ku to ku shiga. Fa idza ta'imtum, idan kun ci abincin, fantashiru, sai ku tafi cikin ƙasa, wala musta'nisina li hadith, kada ku tsaya kuna fira wato da junanku, kuna ebe wa junanku wato kewa ta hanyar fira. Kuna zama gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi yana jin kunyan ya muku magana a lokacin da ƙila yake buƙatuwan shiga wannan gidan. Shi yasa ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda ya zo cikin sahihaini. Dalilai biyu aka kawo na saukan waɗannan ayar, kuma dukkan su malamai sun ce za a iya ɗaukan su dalilai na saukar da wannan aya ɗin. Shine na farko, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya aura masa Zainab bintu Jahshin. A lokacin da aka aura masa wannan matan wato Zainab bintu Jahshin, Allah ya ɗaura masa wato ba tare da wani sadaki ba. Sai lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya umurci wato Anas bin Malik ya je ya faɗa wa sahabbai su zo su halarci me wato su halarci walima, ya shirya walima. Bayan sun ci abincin wannan walima, sai ya kasance dukansu sun tsaya suna tafira a gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To sai shi ya zo yana so zai shiga gida, sai ya ga ga sunan sun taru suna fira, ya koma. Da ya koma, wasu da suka fahimci haka daga cikin sahabbai sai suka tashi suka tafi, saura mutum uku kawai. Ya ƙara dawa ya ga akwai sauran mutane, saura mutum uku. To a wannan lokacin sai Anas bin Malik ya fahimci haka, sai ukun suka tafi suma. To da Annabi ya dawo daɗa sai ya shiga wato wajen amaryarsa wato Zainab bintu Jahshin. Lokacin da ya zo zai shiga sai Anas ya bisa yana bin sa, sai ya saukar da hijabi, wato kaman satir, wato shamaki haka. Sai Anas bin Malik ya gane cewa bai so wato ya shiga a wannan lokacin, tunda Anas ya kasance yana yi wa Annabi hidima a cikin gidansa, kamar yadda hadisi suka tabbata cikin sahihaini da sauransu. Wato an zo da shi yana yaro, mahaifinsa ta danka shi zuwa ga Annabi, ta ce wannan ɗana ne ya maka hidima ya Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wanda Anas yake cewa bin Malik ya kasance tare da Annabi, ya yi rayuwa da shi, yana masa hidima tsawon shekara kusan 10, amma bai taɓa ganin Annabi ya yi fushi da shi ba, ko ya ce yi mani kaza ko bar kaza ta tsawa, wato bai taɓa yi ba, saboda tawazu'un Annabi da ƙasƙantar da kansa da iya mu'amala nasa. To shi yasa aka ce ghaira nadirina inahu, in an kira ku zuwa ga abinci, ba wai a lokacin an gama girka abincin ku je ku ci wannan abinci, kuna tashi Allah ya ce ku tafi, fantashiru wala musta'nisina li hadith. Wasu malamai suka ce an saukar da wannan ayan wato saboda hijabi, kamar yadda za mu karanta nan gaba. Za mu yi bayanin sababin nuzul na ra'ayi na biyu na malamai a gaba. Inna zalikum, haka da kuke yi, kana yu'dhin nabiyya fastahi minkum, kuna zama gidan Annabi kuna fira, shi kuma ya zo yana so zai shiga cikin wajen iyalansa, ko kuma kun tsara hanya, to yana cutar da Annabi, amma yana jin kunyan ya muku magana, fa yastahi minkum. Wallahu la yastahi min alhaqq, amma Allah baya kunyan gaskiya. Shi yasa ya saukar da wannan ayan domin ya muku bayanin abin da kuke kuskure ne. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Idan za ku tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a matayen Annabi wani abu kuke buƙata daga gare su, to za ku iya tambayan su amma ba da shamaki, ya kasance akwai katanga tsakaninku, shine min wara'i hijabi. Tayyib. A shi yasa aka samu hadisi wato na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dalilin saukan wannan ayan shine Umar ya ce wa Annabi, ya Rasulullah, ya jakadin Allah, ya gamata a sanya wasu ƙa'idodi na shiga gidanka, baya dacewa bayan Allah su shiga, wanda ba bayan Allah ba su ma suna shiga. Umar yana ba da wannan shawaran, sai Allah ya saukar da wannan ayan. Shi yasa Umar ya ce wa faktu rabbi fi thalathin, wato na yi muwafaka magana na da ayoyin Ubangiji, wanda da na yi wannan magana na ba da shawara, sai Allah ya saukar da aya akan shawarar da na ba da, ya daidai ta daidai da shawara na wurare uku, amma sun fi uku kamar yadda malamai suka yi bayani da wasu hadisai suka zo, wanda Imamu Suyuti a cikin littafinsa Tarihul Khulafa wato ya kawo wurare kusan 20 wanda Umar Ibn al-Khattab ya yi muwafaka, manzancensa ya yi muwafaka da wato abubuwa na shari'a da ayoyi na Alkur'ani mai girma. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabi dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna. Wannan kuma shi yafi tsarki ga zukatanku da zukatansu su matayen gabaki ɗaya. Kuma wannan duka wato hukunci ne wanda ya game kowa da kowa. Idan muka zo wajen Annabi kuna so ku shiga wurinsa, ya ce a ku yi haƙuri ku koma, to ku koma. Haka ko yanzu ka zo gidan wani kana so za ka shiga, sai yana da uzuri, ya ce yi haƙuri ka koma, to ka koma. Kada ka ga kamar yana wulaƙanta mutane ko yana ji da isa ko yana ji da girman kai ko mulki ko makamancin haka. A'a, gidansa ne, yana da yanci, wato baka san wani hali yake ciki ba. In ya ce ka koma, ka koma. Wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulullah, baya dacewa ku cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, ko kuma ku aure matayensa bayan rasuwansa, wannan baya dacewa. Shi yasa Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim azwajuhu ummahatuhum. Matayen Annabi iyayen dukan wasu muminai ne, wani ba zai ce zai aure su ba. Inna zalikum kana inda Allah azima, haka din ya kasance mai girma a abin nan a wajen Allah subhanahu wataala, wato abubuwan da kuke aikatawa. In tubdu shay'an, ku dai in kun bayyanar da wani abu ya ku sabai ko taron muminai gabaki ɗaya, au tukhfuhu, ko kuka ɓoye, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima, ay aliman bi kulli shay'in. Allah ya kasance masani ne, a wato alimun bi kulli shay, wato masani ne akan dukkan abubuwan da ke faruwa a doron duniya. Wannan Ma'anonin ayoyin nan da muka karanta kenan a dunkule. A saboda haka sababin nuzul, dalilin saukan ayoyin nan, an rawaito biyu duka, kuma za a iya fassara ayan da su. Ayan za ta iya ɗauka, kuma shi ya fi dacewa. Aljama aula min at-tarjih illa idza ta'azzara al-jam, qa'ir al-ma'rufa a wajen malamai na usul fiqh. Allah yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kada ya ayyuhal ladina amanu, wato ya a nan maddul wajib ne a wajen Warshu, shi kuma Hafsu ja'izati yana jan ta haraka huɗu. Amanu badal ne, mun yi bayanin maddul badal da sharuɗanta. La tadkhulu buyutan nabiyyi illa, wannan Warshi yana da fuska biyu a nan, kamar yadda Abdallah ya karanta la tadkhulu buyutan nabiyyi illa. Wato ka'ida ne duk inda aka samu hamzoji guda biyu sun haɗu wuri ɗaya wanda sun yi ittifaƙi a wajen haraka, fatatai ne ko kasartai ne ko dammatai ne. To hamza ta biyu ɗin Warshi yana da fuska a biyu a gare ta, yana tasili, yana ibdali. Idan ya ibdali ɗin nan, idan ya kasance abin da ya zo bayansa wato mai ɗauri ne, to harka shida zai ja. Kamar nan illa, kun ga lamun biyu ne, ɗaya mai ɗauri ɗaya mai wasali, shi yasa zai ja shida. In mai fataha ne kawai ba ɗauri ba, zai ja haraka biyu ne kawai. Shine ja ahadun minkum, ja ahadun minkum. An gane ko? Da wa man la yujibu da'i Allah falaysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika. Idan mutum zai wuce. To amma idan bayan hamza ta biyu din, bayan ka ibdalin ta ɗauri ne, to zaka ja ta haraka shida. To saboda haka nan yayin da muka yi ibdali za mu ja shida ko mu yi tashili. Fuskoki guda biyu, tashil ko ibdali ya halasta. La tadkhulu buyutan nabi illa an yudhana lakum, ko la tadkhulu buyutan nabi illa an yudhana lakum. Nan ma yana da sila, an yudhana lakum ila ta'amin ghayra, yana tarqiqi. Hafsa kuma yana tafkhimi. Ghayra nadirina inahu, Warsh yana da yamala qarama inahu. Walakin idza du'itum fadkhulu, Warsh yana da naqal a nan. Walakin idza du'itum fadkhulu fa idza tu'imtum fantashiru, Warshu fantashiru yana siran tara'u. Wala musta'nisina li hadith, Warsh yana da ibdali a nan, wala mustanisina li hadith. Inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum, Hafsu kenan. Warshu kana yudhi yana da ibdali a nan. Nabi'a, kalmar nabi'a kamar yadda muka ce yana tabbatar da hamza a cikinta, fayastahyi minkum. Wallahu la yastahyi min alhaqq. Wannan kalkala ana kiranta qalqalatul akbar. Mun yi bayanin kashe-kashen kalkala, akwai sugura, akwai kubra, akwai akbar. Amma dai zance mafi inganci wajen malaman Alkur'ani da kubra da akbar duka ɗaya ne. An gane ko? Eh, saboda haka da dama daga cikin malamai sun ja, saboda idan muka ce haqqo, kafin biyu ne, ɗaya mai ɗauri aka shigar da ita cikin ɗaya ta biyu, sai ta kasance guda ɗaya mai shadda. To yanzu za ka yi kalkala ɗin, dole za ka bayyanar da ta farko haƙ, wato ka ɗan an ji ta farkon kenan haƙƙo, ta biyu ɗin ita ce ka yi kalkala. To saboda haka wannan kashe-kashen a ce akbar da kubra, da dama daga cikin malamai sun ce duka kashe-kashe ne na waɗannan 'yan zamanin da suka yi rubutu akan ilimin tajwidi. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabi. Wannan kalkala ce al-kubra. Sai maddul wajib a nan Hafsu yana janta huɗu, Warshi kuma shida. Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihin. Dhalikum yana da sila tawila a nan. Ka'ida ne da inda aka samu mimul jam'i ta zo sai bayan ta aka samu hamzatul qat'i, a Warshu yana jan ta harka shida. Tana cikin maddodi da yake ja harka shida, da ita da maddul wajib da ja'iz da sila al-kubra tawila dukansu shida shida yake ja. Shi yasa Imam Shatibi ya ce min qabli hamzul qat'i wa min qabli hamzul qat'i silha li warshihim wa askanaha al-baquna ba'du litakmula. Wa ma kana lakum an tudhu, ita ma dai sila ce. Hafsa kuma yana izharu shafwi a nan ko izharu shafhi. Wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulallah Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Wannan maddodin Hafs min tariqi Shatibiya yana jan saraka huɗu, Warshi kuma shida shida. Inna dhalikum kana inda Allahi azima. In tubidu shay'an aw tukhfuhu, wato linul mahmuz ne, Warshi yana jan ta haraka huɗu ko shida. Hafsu kuma yana izhari a nan, yana bayyanar da izhari, wato shay'an aw tukhfuhu, izharul halqi. Warshu bayan ya ja maddul lin a nan al mahmuz yana da naql, shay'an aw tukhfuhu fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Mun yi bayanin an naqlu da ka'idodin naqlu, cewa duk yayin da aka samu harafi ya zo da ɗauri mai lafiya, wato sahihi, ƙarshen kalima, to Warshi yana cirato wasalin hamza ya baiwa wannan harafin. Shine idza sakanat fa'a min al-fi'li hamzatun fawarshin yuriha harfa maddin mubaddila. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya ma abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.